Duk mutane na ne, babu wanda ko da wuƙa ko babu wuƙa wanda bana zuwa mai mu'amala da su, kuma ga su nan a tsaye.
Eh?
Awu.
Awido.
Awu.
Au.
Awu.
Eh?
Awu.
Me au?
Awu.
Me haka, me yake nufi?
Suna.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sananan jihar Kano. A cikin wannan satin kun ji yunƙuri da aka yi na ganin cewa an ƙara tabbatar da zaman lafiya, musamman tsakanin unguwannin Ƙofar Mata da kuma Zango. Bayan wannan zama da aka yi tun daga wato matakin unguwa, wanda shugabanni na unguwa suka zauna tsakanin waɗannan unguwanni guda biyu na yin sulhu, musamman tsakanin matasa, na ganin cewa an magance wannan faɗa da ake yi, sannan kuma da yunƙuri na gwamnati wanda shiga abin da ta yi da kuma ganawa da waɗanda abin ya shafa, sannan kuma da yunƙuri na rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba, wanda bayan an girke jami'an 'yan sanda a wannan wuri an ci gaba da zama da tattaunawa da waɗanda abin ya shafa, musamman shugabannin al'umma na unguwannin, masu unguwanni manya-manya, sannan kuma da iyaye na unguwa da kuma su kansu wato shugabannin tsaro na unguwa. To a wannan da kuke gani, wato shekaran jiya ranar 24 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024 da daddare, bayan an fara samun zaman lafiya da jituwar juna, sai kawai wannan matashi da kuke gani a muka samu labarin ya ji ya tsallaka daga unguwarsu, ya tsallaka unguwar Ƙofar Mata, ya yi tsokana, wanda hakan ya kai ga an fito har da saran waɗansu mutane. To ga shi dai bayan mun samu labari mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an kamo shi, za ku ji daga bakinsa me ya je yi, wanda dalilin tsallakawa da ya yi da ƙudirin da ya je da shi ya jawo da an haifar da faɗa, wanda ga shi za ku ji a bakinsa. Me sunanka?
Karibu.
A da ƙarfi mana.
Karibu.
Karibuwa?
Karibu Aminu.
Shekarunka nawa?
21.
A wace unguwa kake?
A Zango nake.
Kai daga gani ma alamun akwai abubuwan da kake sha. Me da me kake sha?
Eh?
Eh, me da me kake sha kayan maye?
Kayan maye.
Eh, gaskiya za ka faɗa.
Sigari ce, sai wiwi, sai kodin.
Daga sigari sai wiwi sai kodin. Su kaɗai kake sha? To ba mu labari, wanda suna aka fi saninka da shi?
Awu.
Eh?
Awu.
Awido?
Awu.
Au.
Awu.
Eh?
Awu.
Me au?
Awu.
Me haka, me yake nufi?
Suna ne.
Eh?
Awu.
To ba mu labarin ranar nan me kai? Gaskiya fa za ka faɗa ko?
Na tsallaka gurin abokina.
Daga ina?
Daga Zango na tsallaka Ƙofar Mata zan karɓo kuɗin wiwi tare na siyar mai. Ya ce mu zo mu zauna. Mu biyu ne.
Kuɗin me za ka karɓo?
Wiwi.
To.
Muka zauna. Sai muka ga sun kewaye mu da makamai, da ƙyar muka sha.
Kai me kai ka tsallaka can nan?
Eh, kuɗi suka yi kiran mu mu zo mu karɓa.
Na me?
Na wiwi.
To, me hakan ya haifar bayan ka tsallaka? Gaya mana abubuwan da aka yi da daddaren.
Da daddaren rigima aka yi.
Ta me?
Ta daba.
Tsakanin wa da wa?
Zango da Ƙofar Mata.
To kai yanzu bayan an yi sulhu kai ka jawo ka haddasa wannan fitinar kenan.
Ba ni na haddasa ba, ni kuɗi na aka ce in je in karɓa na wiwi ta.
To dai kun ji daga bakinsa, bayan an kama wannan ɗin fa an samu bayanai da yawa. Sannan kuma muna ƙara jan hankalin mutane, musamman waɗannan unguwa fa sai kun dage. Irin waɗannan ɓata gari da suke kawowa kayan maye cikin unguwanni wanda an san da su, karfa a yi shiru, ko su waye ku faɗe su domin ganin cewa an magance su. Bayan an kama wannan akwai wani kuma da daidai lokacin bayan ana wannan rikicin, shi ma dama akwai 'yan sanda a wannan wurin da aka tura, sai aka cafke wannan da kuke ganin sa. Bayan an kama shi ana caje shi, aka ga wannan abin da kuke gani gashi nan shi saman ba dan bida ba, ga shi kamar wuka, ga dai abin kamar takwabi. To a me sunanka?
Sunana Umar.
Na?
Sunana Umar.
Umar wa?
Umar Garba.
Shekarunka nawa?
Zan kai 32.
To wani suna aka fi saninka da shi?
Sunana kenan da kowa ya sani da shi, ba ni da wani
To kai ma daga ganin bakin nan naka, ba mu labari me da me ake zubawa.
Ni baya zuwa komai, amma sigari dai tabbas ina shan ta.
To ba mu labari to.
Wuƙa lokacin da suka tsallako suna rigima.
Dawa dawa?
Ni da 'yan ƙofan Mata da 'yan Zango. To ɗan Zango da wani ban san shi ba, ya bi shi har cikin unguwar a guje. Tsallaka titin da zai yi na biyu sai ya jefar da wuƙar ya shige ya tafi. Ni kuma sai na ɗauko wuƙar Wajen 'yan sandan da suke a tsaye a wajen El Jamil. Na je wajen su, ai duk mutane na ne, babu wanda ko da wuka ko babu wuka wanda bana zuwa mai mu'amala da su, kuma ga su nan a tsaye. Dukkaninsu tun ma kafin a kawo su wajen El Jamil. Ni kuma duk wanda zaka tambaya bana daba, bana sata.
To kun ji fa a yadda ya ba da labari kenan. To abin da ya faru bayan an yi wani abu, aka riƙe shi a wannan wurin, ana caja shi a kugunsa aka ga wannan wuka, wanda kuma yanzu haka dukansu su biyu suna babban hedikwatar 'yan sanda a nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da jan hankalin al'umma, musamman waɗanda suke cikin unguwanni. Tabbas fa irin waɗannan mutanen da suke unguwannin nan sai fa kun fito da su. Bayan da za a yi kullum yau su zo su tada hankalin mutane, kun san su da masu sayar musu wannan kayan mayen da sauransu. Ko su waye, ku ba da haɗin kai don ganin cewa an magance wannan abu. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sananan jihar Kano. A cikin wannan satin kun ji yunƙuri da aka yi na ganin cewa an ƙara tabbatar da zaman lafiya, musamman tsakanin unguwannin Ƙofar Mata da kuma Zango. Bayan wannan zama da aka yi tun daga wato matakin unguwa, wanda shugabanni na unguwa suka zauna tsakanin waɗannan unguwanni guda biyu na yin sulhu, musamman tsakanin matasa, na ganin cewa an magance wannan faɗa da ake yi, sannan kuma da yunƙuri na gwamnati wanda shiga abin da ta yi da kuma ganawa da waɗanda abin ya shafa, sannan kuma da yunƙuri na rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba, wanda bayan an girke jami'an 'yan sanda a wannan wuri an ci gaba da zama da tattaunawa da waɗanda abin ya shafa, musamman shugabannin al'umma na unguwannin, masu unguwanni manya-manya, sannan kuma da iyaye na unguwa da kuma su kansu wato shugabannin tsaro na unguwa. To a wannan da kuke gani, wato shekaran jiya ranar 24 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024 da daddare, bayan an fara samun zaman lafiya da jituwar juna, sai kawai wannan matashi da kuke gani a muka samu labarin ya ji ya tsallaka daga unguwarsu, ya tsallaka unguwar Ƙofar Mata, ya yi tsokana, wanda hakan ya kai ga an fito har da saran waɗansu mutane. To gashi dai bayan mun samu labari mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an kamo shi, za ku ji daga bakinsa me ya je yi, wanda dalilin tsallakawa da ya yi da ƙudirin da ya je da shi ya jawo da an haifar da faɗa, wanda gashi za ku ji a bakinsa. Me sunanka?
Karibu.
A da ƙarfi mana.
Karibu.
Karibuwa?
Karibu Aminu.
Shekarunka nawa?
21.
A wace unguwa kake?
A Zango nake.
Kai daga gani ma alamun akwai abubuwan da kake sha. Me da me kake sha?
Eh?
Eh, me da me kake sha kayan maye?
Kayan maye.
Eh, gaskiya za ka faɗa.
Sigari ce, sai wiwi, sai kodin.
Daga sigari sai wiwi sai kodin. Su kaɗai kake sha? To ba mu labari, wanda suna aka fi saninka da shi?
Au.
Eh?
Au.
Awilo?
Au.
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 Eh?
Au.
Me au?
Au.
Me haka, me yake nufi?
Suna ne.
Eh?
Au.
To ba mu labarin ranar nan me kai? Gaskiya fa za ka faɗa ko?
Na tsallaka gurin abokina.
Daga ina?
Daga Zango na tsallaka Ƙofar Mata zan karɓo kuɗin wiwi tare na siyar mai. Ya ce mu zo mu zauna. Mu biyu ne.
Kuɗin me za ka karɓo?
Wiwi.
To.
Muka zauna. Sai muka ga sun kewaye mu da makamai, da ƙyar muka sha.
Kai me kai ka tsallaka can nan?
Eh, kuɗi suka yi kiran mu mu zo mu karɓa.
Na me?
Na wiwi.
To, me hakan ya haifar bayan ka tsallaka? Gaya mana abubuwan da aka yi da daddaren.
Da daddaren rigima aka yi.
Ta me?
Ta daba.
Tsakanin wa da wa?
Zango da Ƙofar Mata.
To kai yanzu bayan an yi sulhu kai ka jawo ka haddasa wannan fitinar kenan.
Ba ni na haddasa ba, ni kuɗi na aka ce in je in karɓa na wiwi ta.
To dai kun ji daga bakinsa, bayan an kama wannan ɗin fa an samu bayanai da yawa. Sannan kuma muna ƙara jan hankalin mutane, musamman waɗannan unguwa fa sai kun dage. Irin waɗannan ɓata gari da suke kawowa kayan maye cikin unguwanni wanda an san da su, karfa a yi shiru, ko su waye ku faɗe su domin ganin cewa an magance su. Bayan an kama wannan akwai wani kuma da daidai lokacin bayan ana wannan rikicin, shi ma dama akwai 'yan sanda a wannan wurin da aka tura, sai aka cafke wannan da kuke ganin sa. Bayan an kama shi ana caje shi, aka ga wannan abin da kuke gani gashi nan shi saman ba dan bida ba, ga shi kamar wuka, ga dai abin kamar takwabi. To a me sunanka?
Sunana Umar.
Na?
Sunana Umar.
Umar wa?
Umar Garba.
Shekarunka nawa?
Zan kai 32.
To, wani suna aka fi sanin ka da shi?
Sunana kenan da kowa ya sani da shi, ba da wani
To, kai ma daga ganin bakin nan naka, ba mu labari me da me ake zubawa.
Ni baya zuwa komai, amma sigari dai tabbas ina shan ta.
To, ba mu labari to.
Wuƙa lokacin da suka tsallako suna rigima.
Dawa dawa?
Ni da 'yan ƙofan mata da 'yan zango. To, 'yan zango da wani ban san shi ba ya bi shi har cikin unguwar a guje. Tsallaka titin da zai yi na biyu sai ya jefar da wuƙar ya shige ya tafi. Ni kuma sai na ɗauko wuƙar wajen 'yan sandan da suke a tsaye a wajen El Jamil. Na je wajen su, ai duk mutane na ne, babu wanda ko da wuƙa ko babu wuƙa wanda bana zuwa mai mu'amala da su, kuma ga su nan a tsaye. Dukkaninsu tun ma kafin a kawo su wajen El Jamil. Ni kuma duk wanda zaka tambaya bana daba, bana sata.
To, kun ji fa a yadda ya ba da labari kenan. To, abin da ya faru bayan an yi wani abu, aka riƙe shi a wannan wurin, ana caja shi a kugunsa aka ga wannan wuka, wanda kuma yanzu haka dukansu su biyu suna babban hedikwatar 'yan sanda a nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da jan hankalin al'umma, musamman waɗanda suke cikin unguwanni. Tabbas fa irin waɗannan mutanen da suke unguwannin nan sai fa kun fito da su. Bayan da za a yi kullum yau su zo su tada hankalin mutane, kun san su da masu sayar musu wannan kayan mayen da sauransu. Ko su waye, ku ba da haɗin kai don ganin cewa an magance wannan abu. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.